To fa, wani malami ya yi kace-kace da wanda ya daki yarinya akan mangwaro. "Ba zan ƙara shiga harkar ki ba," cewar Hassan Makeup. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wani malami ya ɗora wani faifan bidiyo a shafukansa na sada zumunta irin su Facebook da dai sauransu, inda ya yi magana akan wannan mutumi da ya daki yarinya akan mangwaro har ta kai ta kawo ya kumbura mata hannu. To yanzu kuwa malamin nan ya fusata, domin kuwa ya fito yana ta magana a kansa, inda ya ce aƙalla inda mahaifinta ne ma ya mata wannan dukan, a gaskiya ya cuce ta, balantana kawai sun je sun tsinki mangwaro. Sannan ya ƙara da cewa abin takaicin ma har da matarsa ce take cewa a ƙara mata. A gaskiya malamin ya alawadai da wannan mutumi, sannan ya ce don Allah hukuma kada su bar shi, su tabbatar da an yanke masa hukunci, don Allah kada su sake shi sai an yanke masa hukunci tare da matarsa. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wasu abin ya bakanta musu rai, ya sa su kuka. Wasu kuma, ni ina daga cikin wanda da na ga bidiyon ban iya komawa ba, ɗan baccin ma da nake ɗan iya yi sama-sama bayan sallar asuba saboda damuwar da na shiga ciki. Wasu 'yan mata ne guda biyu ina ganin suka shiga wani gida, mangwara ne kawai suka tsinka. Wani ya zo ya samu sanduna ya dinga dukan wata yarinya a ciki ƙarama, wanda sai dai Ali gashi da yake bayana yana daga cikin waɗanda lokacin da ya ga bidiyon na kuka sai dai wannan dukan da wannan bawan Allah ya yi ma yarinyan kankat, na rantse da girman Allah, ko babanta da ya haife ta ya mata wannan dukan ya zalunce ta. Kuma wallahi in ba a yi komai ba a duniya, Allah sai ya yi wani abu a lahira. Dan ita lahira Allah cewa al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma, ba maganar zalunci. Wa manzo Allah ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah, wallahi sai an mai da haƙoƙi zuwa ga masu su gobe alƙiyama. Annabi ya ce hatta yuqada li shatil jalha min shatil qarna, akuya mai ƙaho da ta amfani da ƙahonta a nan duniya ta tunkuri mara ƙaho, gobe alƙiyama sai an sa wa mara ƙahon tara ma tunkurin da aka yi mata a gaban Allah. Wannan sanduna ne fa iɗibo sanda malam ya samu yarinyar nan ya dinga dukan ta tun tana tsaye sai da ta kai kwanci ta ko'ina. Wannan ba wai magana ake ta maganar haƙƙin ɗan adam ba, a'a, babu wani haƙƙi wanda ba a taka ba. An taka mutuntaka, an taka haƙƙin ɗan adam, an taka dokar Allah. Shi yasa kaga malami a addini ko a islamiyya ne ko laifi aka yi, duk dukan da zai wa ɗalibi bulala ba a yadda ta wuce 10 ba. Haka annabi ya nassanta a hadisi, kada bulala ta wuce 10 ma dama ba haddin Allah za a tsayar akan mutum ba. Amma irin wannan dukan da ya dinga yawa a yarinyar nan, na tabbatar da cewa ya mata bugun da wannan illar da ya mata na wannan bugun sanda ce malam, ba wai fa bulala ba fa, sanda wannan ta karye ya sake ɗauko wata. Kuma abun mamaki da matarsa ba, matar tana cewa ya dake ke ƙara mata, tana uwa tana mace da ya kamata a ce ta fi kowa sanin zafin ɗa, ko zai zaburo ita take tarewa cewa bai kamata ma yaran nan dukan ko wani abu ma ka kaddara suka sata mai muhimmanci a shekarun waɗannan yaran, kasancewa su ‘ya'ya mata, wallahi ba su cancanci wannan dukan ba. Abin da ya ɓata mana rai, wai sai gashi wai an ɗauko shi, wai kawai ana nuna shi wai yana ba da haƙuri. Maimakon ya kamata shi ma a mai raga-raga kafin ya ba da haƙuri, wai sai gashi lafiyar shi laufa, wai yana ba da haƙuri akan. To irin wannan abin shi muke faɗa wa hukumomi. Na rantse da Allah, in abu yana faruwa, in ba sa ɗaukar mataki su yi abin da ya dace, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba doka a hannu ba, in ana ɗaukar doka a hannu da ƙafa, wallahi mutane sai sun ɗauka. Dan ban ga wani uba da za ka yi mai yarsa irin wannan ba, ko wanta ko ƙaninta, yana da yadda zai yana kallon ka, shikenan ka da ki banza an wuce. Saboda haka muna kira gwamnatin jiha ta kamo shi a yanzu Wannan maganan ya bada haƙuri, na rantse da Allah ba zai warware wannan case ɗin ba, ko a gaban Allah ba a gaban ku ba. In ku kun ce a'a a tafi shikenan, kuna ganin ba abin da Allah zai yi, wallahi ƙarya ne, sai an yi. Kuna da haƙƙi Allah ya ɗora muku. Mun sha faɗa mun ce dalili uku, da ilimi da kuɗi da mulki, Allah bai tsara kowa zai zama wa'annan ba. Duk wanda kaga yana bin mutane ɗayan ukun nan, ana bin shi ɗayan ukun nan Allah ya ko ya ba shi ilimi ko mulki ko kuɗi. To ko a matsayin ku na shugabanni, Allah ya sanya ku ku zama inuwar da mutane duk wanda ya zo zai huta. Yana daga cikin amfanin mulki, wanda aka zalunta yana da ƙaramin ƙarfin da la nasira lahu, hukuma ta amfani da ƙarfinta ta yi ma wanda aka zalunta adalci. Na tabbatar yarinyar nan, shi wanda ya daki yarinyar nan, wallahi inda ya tabbatar babanta wani ne, wallahi ba zai mata wannan dukan ba. Saboda haka mu daga wannan majalisi muna kira duk wani wanda yake da iko zai iya shigan ma yarinyar nan rigiman nan sai an nemo mata haƙƙinta, to wallahi ya tashi. Annabi cewa e kaifa yuqaddisu Allahu ummata, ta yaya Allah zai tsarkake al'ummar da ba za ta iya karɓo haƙƙi daga mai ƙarfi ba ta maiwa mai rauni haƙƙin shi? Ta yaya zai? Wannan shine, kuma Allah ya isan mata akan abin da ya mata. Wannan shine. Muna da 'ya'ya mata. In kana da 'ya mace, ka san yadda 'ya mace take da rauni, take buƙatar tausayi, kaga an ma 'yar wani irin wannan kuma akan abin da yake tafi, wallahi dole abin ya taɓa ka. Wannan ni shine kiran da nake a matakin farko.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Hassan Makeup ya ce wa Sadiya Haruna ba zai ƙara shiga harkar ta ba. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Hassan Makeup, ya fito ya kafe kyamara yana yi wa uwar ɗakinsa masifa, wato Sayyada Sadiya Haruna, inda yake ce mata ya mata magana akan ta daina shiga harkar wanda ba su da mutunci a TikTok ɗin nan, ya ji ba ta jin maganarsa. To shi fa akan wannan ne ma har ya bashi haushi, ya fito ya kafe hotonta yake idan ma ta yi blocking ɗin mahaifiyarta ina ruwansu, saboda ai ba mahaifiyarsa aka yi blocking ba, mahaifiyarta ta yi blocking da kanta. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Sadiya, na miki kashe, na miki kashe, biki shi ba ko? To ke kika sani. Akan wani mutane da suke gaya miki sai miki wasu sun miki bidiyo, ina ruwanki da bidiyon da suka yi miki? Ke wai Sadiya, wai ke bi zakiri, wai ke yanzu wai mi ma zai dame ki a yanzu? Kina garin Madina ko kan Sadiya, kina jin daɗin kin buga ma a wahala ce. Kin ga da maganin infection ne ba yanzu zaka cikin rana nake da fatsa kika yanzu in nuna miki. Ki kuma kina can kina Madina a kawa a meke kina roƙon Allah. Ina ke to ina galabaitattu in ta yi kasa ba takalmi gayyen tsamara mutane su rinka tada miki hankali. Ni ko gobe na ce duk wanda za a zage ni ya kira ni ya gaya mini, wanda ya zage ba shi zage ni, kai da ka gaya min, kai da ka zage ni. To na rantsi da girman Allah Sadiya, in biki wasa wallahi zan ɗauko hoton ki in zazzage ki. Cuta daga harkar su, cuta daga harkar saboda kin yi su, kin yi ma zan ce saboda kullum kina zuwa Saudiya kina zuwa, mu ga mu shiru har yanzu ga mu a ranar muna dawo maganin infection, amma mu alhamdulillah ma insha Allah da shi za mu tafi. Sai cika nuna miki yanzu magani na. Kin gani, kin gani, kin gani? To kullun sai na sabke, kullun sai na dora, kuma kullun sai na sai da shi. Kuma infection in ya kai shekara 1000 a cikin mutum, Sadiya daga na bashi hal abada ya raba da shi, har abadan abada ya raba da mutum. To dan me mutum zai tada mun hankali? Mutane da suke sa kin buloken mamaki ba wacce ba kika buloke, in wacce kika buloke to a hoto a faɗi. Ai takin ce da kika buloke ba uwa wani ba ko? To dan kina da shi sa kika buloke ta, kuma har lokacin da kika dama hallo sai ki buɗe ta, ba laifi ba ne ba. Ai taki ce kika yi buloke ba wani ba. Dan Allah dan mutane, dan Allah dan annabi, dan Allah ku rinka shiga harkar wanda yake shiga harkar ku, kuma shiga harkar wanda bai shiga harkar ku. Ni na ra'ayin Sadiya tun da mata kashan wannan na ja mata kuɗi nace ta wuta daga harkar kowa ta shiga sha'anin gabanta, ta wuta daga harkar kowa. Dan Allah dan Allah ku shiga sha'anin gaban ku dan Allah. Mu fa yanzu wannan wacin wata neman lada da muke, kuma an shiga watan na neman lada ma kwa, saboda yanzu muna cikin watan neman lada, suna muna cikin wata da wata mai daɗi. Muna so Allah ubangiji nuna mana daren da tarkarar kenan. Kuma dan Allah ku da mana hankali, dan Allah dan annabi Sadiya ki fara biyo kowa. Kin ji, kin ji ƙawata autata.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanunsu. Kun ji cewa wani malami ya yi kace-kace da wanda ya daki yarinya akan mangoro bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na wani malami ya fito yana ta magana akan wanda ya daki yarinyar nan akan mangoro, inda da fari dai malamin nan ya yi alawadai da wannan mutumin da ya daki yarinyar, sannan ya ƙara da cewa inda mahaifinta ne wannan dukan a gaskiya ya ƙware ta ko kuma ya cuce ta, domin kuwa a tsarin addinin Musulunci ma ko a makarantar Islamiyya ba a yadda a yi bulala sama da 10 ba.
Sannan ya ƙara da cewa gaskiya hukuma su tabbatar sun kama wannan an hukunta shi da shi da matarsa, domin ya zama izina ga waɗanda suke shirin yin irin wannan abin. Sannan kun ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Hassan Makeup, ya fito ya yi magana akan Sayyada Sadiya Haruna, inda har ta kai ta kawo ya ce ba ruwan shi da ita, kada ta ƙara shiga harkarsa, domin kuwa yanzu ita tana ƙasa mai tsarki, wato Makka, amma kuma tana rigima, shi gaskiya ba ta kyautawa. Sannan ya ƙara da cewa ina ruwan mutane don ta yi blocking ɗin mahaifiyarta, ai mahaifiyarta ce ba mahaifiyarsu ba. Masu sauraron mu, kada je ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.